أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin mimbari. A shi mimbari a mafarki sarki ne Balarabe, kuma jama'a ne ko al'umma ne na musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a littafinsa. Wanda ya yi mafarki ya gansa akan mimbari kuma yana magana ko huɗuba, to wannan zai samu sarauta ko shugabanci mai girma idan shi ɗin ma'aboci hawa mimbari ne, kamar dai a ce wani shugaba ko wani limami. Idan shi kuma ba ainihin ma'abocin mimbarin ba ne, to wato zai shiga wani wata dai wanda zai shiga mai alkhairi insha Allah. Idan wani shugaba ko limami sai mafarkin ya faɗo akan mimbari, ko mimbarin nasa ya karye, shi yana kan mimbarin, mimbarin ya karye, to wannan shugaban zai ainihin samu gushewa, za a tumɓuke shi akan shugabancinsa, imma dai ko nan daga mutuwa ya mutu, ko kuma a'a yana raye amma zai sauka akan mukamin da yake kai. Allah shi kiyaye mu. Mimbari dai shi a mafarki shugabanci ne kuma rinjayar abokan gaba ne. Idan shugaba ko sarki ko wani mai mulki sai mafarki ya gansa akan mimbari, to insha Allahu shugabancinsa za ta dawwama, kuma sai dai mutuwa. Shugabancinsa za ta dawwama a gare shi, a kanta zai mutu, kuma zai yi rinjaye akan abokan gabansa in Allah ya yarda. Hakanan mafarkin mimbari ga mace budurwa samun ɗaukaka ne gare ta da samun alkhairan duniya in Allah ya yarda. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku akan fassarar mafarkin mimbari. A kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.